Kunkuru da Sarauniya. Gatanan gatananku a masarautar Ibon. Sarkin Ibon yana mulkan mutane da dabbobi. Mai martaba Sarki Ibon yana da kyakkyawar yarinya mai suna Imabon. Tsantsan kyawun da Imabon take da shi takan ja hankalin dukkanin ɗaukacin mutanen ƙauyen. Kamar yadda aka saba a kowane lokaci, ɗaukacin mutanen ƙauyen sukan zo domin neman izinin aurenta, wato Imabon. Daga baya sarki ya yanke shawarar tattaunawa da 'yarsa akan wannan batu. Ya ke abar alfaharina, a cikin waɗannan samarin wanne ne kike da ra'ayin za ki aura?
Gaskiya ne baba, mijina ya cancanta ya zama na daban. Ya kamata ka yi wani abu.
Ta yi magana cikin shagwaɓa. A wannan yanayin? To ba matsala 'yata, na fahimce ki, lallai na fahimce ki. Dole za a yi wani abu guda ɗaya. Washe gari Sarki Imabon ya ba da sanarwar duk wanda ke da buƙatar auren 'yarsa to fa ga dama ta samu, don kuwa ya sa gasa ga duk wanda ya lashe gasar nan shine zai auri 'yar sarki. Ranar gasa, sarki ya umarci masu dafa abinci da su dafa barkono buhu 10, attaruhu buhu 10 a tukunya ɗaya. Bayan kowa ya hallara a fada, sarki ya zo ya yi jawabin yadda dokokin gasan za su kasance. Sarki ya fara da cewa, duk wanda ya shanye miyan nan ba tare da ya yi ƙorafi ko kuma nuna alamun gazawa ba, to lallai shi ne zai auri 'yata, wato Sarauniya Imabon. Wannan alƙawari ne na ɗauka. Zaki, giwa da ɗan saurayi duka sun ɗau azama, amma banda kunkuru. Har ila yau kunkuru dai ya rasa ta cewa, yana ta zancen zuci, sai kalle-kalle yake yi. Daga bisani ya yi wuf ya ɗaga hannu da nufin yana da sanarwa.
Ina da waƙar da zan koya muku.
Hankalin mutanen gurin gabaki ɗaya ya dawo kan kunkuru.
Yawwa, ga shi yadda yake. Da zaran kun ji na ce zaƙin rake in ya kai zaƙi sai an haɗa da,
sai ku ce shhh. Daga nan kunkuru ya fara baitukansa cikin waƙe.
Kyakkyawar 'yar sarki.
Duka mutanen gurin suka ansa da shhh. Nan da nan sai ya zuƙi miyar, shi ma sai ya ansa cikin 'yan anshi da shhh.
Kyakkyawar Imabo, kyakkyawar 'yar sarki, kyakkyawar Imabo, kyakkyawar 'yar sarki. Na gode wa sarki, na gode wa sarki. Kyakkyawar 'yar sarki, kyakkyawar wurina, kyakkyawar 'yar sarki, kyakkyawa, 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 kyakkyawa.
A sannu a hankali ya ci gaba da waƙensa, su kuma suna masa anshi, a yayin da shi kuma yake ta haka suke jin daɗin waƙen da yake yi. Wannan shine dabaran da ya fito da su wanda gabaki ɗaya babu wanda ya ankare da abin da yake faruwa. Duka sun shiga cikin nishaɗi, shi kuma yana ta kurɓan yajinsa yana ansawa a cikin baiti yana cewa a sannu a hankali ya zuƙe kwanon barkonansa tas. Sarki Ebom da Gimbiya Emobom duka sun gamsu da yadda aka yi ya cinye wannan kwanon attaruhu. Take yanke sarki ya sanar, daga yau kun zamto mata da miji. Ta ƙurunƙus.